Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 17. Anisa da Zaliha dole za su bar gidan nan a samo wata wacce za ta yi jinyar Rashida. Dan na kula in dai kuna gidan nan ba za ku bari a zauna lafiya ba. Ko kuma su ɗauki Rashida su koma gida ta yi jinya a can, bana son tashin hankali. Sannan wannan ciwon nata alamu ya nuna aljanun da ke jikin Rashida ba sa shiri da na Safina. Don haka sai an tsaya tsayin daka wajen yi mata magani. Ita ba Safina a dage mata. Na rasa wannan abu. A ce girki ba ɗaya ba kowacce da ɓangaren ta. Ba ruwan wani da wani, amma ku kasa saka wa zuciyarku salama akan kishi. To gaskiya ba zai yiwu ba. Duk wacce ba za ta zauna lafiya ba to za ta tafi gidansu. Amma Hajiya ita Safina da Anisa ta yi magana me yasa za ta biye mata? Ba sai ta shiru ta ga hukuncin da zan ɗauka ba? Tunda na zo gidan nan mutanen nan suke bi na da rigima. Na kawar da kai na yi haƙuri amma ba za su fasa ba. Yayarsu ta yi mini su ma su yi mini. Ina ce a ranar da aka kawo cikin gidan nan bayan ƴan uwana sun watse sai da suka haɗa ni faɗa da kai. Buga ƙofa da sassafe ba ni da sukuni a cikin gidan nan. Rashida ta takura mini bayan ni bana shiga lamarinta. Yarinya ta fasa mini kwano wanda na saka maka yaji jiya ta kawo, daga na ja mata kunne akan kar ta ƙara saboda sau biyu kenan suna fasa mini kwano. Amma ba halin na yi wa yaran nan faɗa, Rashida za ta zo har ɗakina tana gaya min maganar da ta yi mata. Ya kake so na yi? Safina ta ƙare maganar tana matsanancin kuka. Daga bisani miƙewa ta ta bar ɗakin da gudu ta wuce ɗakinta. Nan ko Ammi ta shiga surfa musu masifa, ta musu tatas tare da jawa su Anisa kunne akan in dai zaman lafiya ba zai kasu ba to kar su ƙara zuwa gidan. Dama ta san duk abin da ya faru laifin na Rashida ne. In ta so ta gyara, in kuma ta ƙi kanta za ta yi wa. Ta miƙe raya ɓace ta mata Allah ya sauke, sannan ta fito zuwa ɓangaren Safina. Ko da ta shiga ta same ta tana kuka. Ammi ce ta zauna ta shiga yi mata faɗa, ta ce daga yau in yaran sun mata abu ta riƙa faɗa wa Zayyad, tunda in ta musu magana ita yana zama rikici. Ta yi mata faɗa sosai tare da nasiha, ta ce in har Rashida ko ƴan uwanta sun yi mata wani abu ta kira ta faɗa mata, ita da kanta za ta zo ta ɗauki mataki. Ta yi mata nasiha sosai da shawarwari wanda ya sa Safina ta ji sanyi a ranta. Ko ba komai ta san Hajiya tana son ta, na haka ta share hawayenta. Ammi ce ta miƙe akan za ta tafi, Safina ta rako ta har waje, ta koma ciki ta rufe ɗakinta. Nan sosai Zayyad ke bata mamaki yanda ƙiri-ƙiri yake neman ɗora mata laifi. Ammi ce ta leƙa ta ce ya fito ya mayar da ita gida. Ya ce to, sannan ya wuce waje. Shi kuma ya ci gaba da ba Rashida haƙuri. Dan fitar Ammi take ta sa kuka akan ta nuna mata ba ta son ta ƙiri-ƙiri dan ta fi ƙaunar Safina da ita. Na haka ita gidansu za ta koma ta yi jinya. Ganin ta rikice masa yasa ya susuce ya riƙa lallashi. Sannan ya ba su Anisa haƙuri yana cewa ba inda za su je, su ne za su kula da Rashida. Ran Ammi ne ya ɓaci kuma zai fahimtar da ita. Haka ya fito ya ɗauki Hajiya a mota, ta ci gaba da yi masa faɗa don ta kula hankalinsa ya fi karkata akan Rashida, wanda hakan bai kamata ba, tunda a zahiri ita ce ba ta da gaskiya. Amma saboda ta langaɓe yake rawar ƙafa a kanta. Ita san ma bata yarda da ciwon Rashida ba. Makirci ne kawai. Zai haƙuri yake bata da alƙawarin zai daidaita gidansa. Har ya sauke ta a ƙofar gida tana ƙara jaddada masa akan ya kamanta adalci. Ya mata godiya ta shiga gida, shi kuma ya koma gida kansa a cunkushe. Ya ma rasa tunanin da zai yi. Duk da ya san Rashida ce ba ta da gaskiya, amma ya zama wajibi ya tausaya mata ko don larurar da take fama da ita. Kuma da Safina bata biye mata ba sun yi faɗa ba da duk haka bai faru ba. Shi yasa yake jin haushinta sosai tunda ya ce mata duk abin da yaran suka yi mata ta faɗa masa ya musu hukunci da kansa, amma bata ji ba. Ko da ya dawo ɓangaren Rashida ya shiga ya samu tana kwance kan kujera, ya ci gaba da bata baki akan komai zai yi daidai. Sannan ya tambayi me suke buƙata ta faɗa mishi. Ya mata sallama ya wuce ya fita ba tare da ya shiga ɓangaren Safina ba. Bayan fitarsa Rashida ta tayi ta zauna tana ɗaukan alwashin sai ta ci uban Safina cikin ruwan sanyi, kuma Hajiyarsa sai ta san ta nuna mata ƙiyayya.
Su Anisa banda zuga ta ba abin da suke yi. Har maman sai da suka kira ta suka bata labarin abin da ya faru. Cewa ta ta kwantar da hankalinta tunda ko a yanda Zayyad ke rawar kafa da ita sun fara samun galaba. Ta fita sabgan maman shi kawai. Safina kuwa shiru-shiru tana jiran Zayyad ya shigo, amma bata gan shi ba har ya dawo daga kai Ammi ya kuma fita bai leƙo ba. Abin yayi matuƙar ɓata mata rai, amma ya za ta yi, dole ta sauko tunda ita ce ranar za ta amshi girki. Wajen ƙarfe 3 na rana ta kira shi, ya kai sau uku amma ya ƙi ya ɗauka. Hakan yayi matuƙar baƙanta mata rai, amma saboda ta fita haƙƙinsa kuma ta saba tambayarsa abincin da za ta girka, ya sa ta tura mishi text kamar haka. Assalamu alaikum, na kira ka shiru baka ɗauka ba, Allah ya huci zuciyarka. Dama ina so ne in ji me zan dafa mana anjima. Ta tura mishi amma ba reply. Ganin har bayan la'asar bai kira ta ba kuma bai turo mata sako ba yasa ta shiga kicin ta ɗora tuwon shinkafa, miyar kuka da busasshen kifi dan ta san yana so. Har ta kammala ta zuba abinci ta ci ta ƙoshi dan ba wani abincin kirki ta ci ba a ranar. Wajen gab da magariba ta yi wanka ta shirya cikin ƙananun kaya, riga mai guntun hannu da siket iya cinya. Ya kama jikinta sosai. Dan ranar ne farkon da ta fara saka kayan, duk dan ta yi amfani da wannan damar ne wajen jawo hankalin Zayyad ya daina fushi da ita. Bayan sallar magariba Zayyad ya dawo daga shago ya wa Rashida siyayyar kayan marmari da kuma nama. Tsire ya siya mata. Sashin ya fara shiga ya tadda tana zaune ƙafafunta suna ƙasa. Ta jingina bayanta jikin kujera. Da sauri ya ƙarasa ya ajiye leda a hannunsa yana duban Rashida cike da fara'a a fuskarsa. Alhamdulillah, kice sauƙi ya fara samuwa. Wallahi kuwa ka gani ina motsa jikina, tafiya ce ta rage min. Gaskiya maganin nan yana da kyau. Sosai kuwa, don ga alamu nan mun gani saboda har abinci fa ta ci sosai. Cewar Zaliya da ta fito da plate a hannunta daga kicin tana cin abinci. Anisa ce ta fito da ƙaton tire da abinci a kai da ruwa ta dire a center table. Tana cewa, Abban Ilham, ya aiki? Na san ka shigo da yunwa, ga abinci ka rage hanya kafin ka isa gurin amarya. Wallahi kamar kin san yau haka na yi ni ban ci abinci ba. Sai lemo da cincin. Ya faɗa yana samun guri ya zauna. Anisa ce ta ja center table ɗin gabansa ta buɗe mishi abinci, fried rice ne da ta girka don ba laifi ta iya girki. Zayyad ba tunanin komai ya soma cin abincin, su kuma suka shiga shan kayan fruit ɗin da ya shigo da shi. Ya ɗibi tsiren ya saka a saman abincinsa. Yana ci su kuma suka raba sauran tare da ɗibar wa Rashida nata. Haka Zayyad ya shagala har aka kira sallar isha'i kafin ya miƙe. Dan ya kammala cin abincin ya kama hannun Aslam suka tafi masallaci. Anisa ce ta kalli Rashida tana sakin dariya. Anti fa ga dukkan alamu kin samu akalar Zayyad. Dan ga baki ɗaya ma ya mance da cewar ba ke ce yau da girki ba. Ba ku ga komai ba ma dan yanzu aka fara wasan. Cewar Rashida cike da tsantsan farin ciki. Haka suka dinga hira cike da nishaɗi don ko ba komai yanda Zayyad ya share Safina ya matuƙar faranta musu rai. Safina tun tana duba lokaci har ta gaji ta koma ta zauna a kujera ta rabka tagumi tana tsumayen shigowar Zayyad saboda ta ji ƙarar shigowar motarsa. Sannan yanzu ma da zai tafi masallaci ta ji yana cewa Aslam ya yi sauri. Faɗar damuwar da ta shiga ɓata lokaci ne haka ta miƙe jiki a sanye ta shiga bedroom ɗinta ta gabatar da sallah. Tana zaune a dadduma ta ji dawowarsa, da saurinta ta miƙe har tana haɗawa da ɗan gudu don ta buɗe masa ƙofa saboda ta san yanzu dai dole ya shigo ɗakinta. Amma ga mamakinta sai ta ji shiru sai da ta buɗe ƙofar da ta fito tsakar gidan ta tsinkayi maganarsa a falon Rashida. Kamar za ta je ta same shi sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe ta akan kar ta kuma wani laifin. Sai ta juya ta shiga ɗaki tana matsar ƙwalla. Tabbas abin da ciwo a zuciya don babu wanda zai fahimci ya Safina ta ji a wannan lokacin sai wacce ta samu kanta a irin wannan halin. A ce kina da kishiya kuma ke ce da girki amma namiji ya nuna bai san da ruwan halittar ki ba. Zama ta a kafe tana wani irin kuka saboda wani irin abu mai nauyi da ya tokare mata a maƙoshi. A buɗe ta bar ƙofa amma kusan 10 saura Zayyad bai shigo ba, haka ta miƙe da ƙyar ta wuce bedroom ɗinta ta kwanta tana ambaton Allah. Da ta faɗo a bakinta ita take domin kawai ta samu sassaucin halin da take ciki.
A haka har ta ji zuciyarta ta sanyi. Sai dai damuwar tana nan daram. Hawaye kuma da kanshi ya kafe ya daina zuba, dan kansa har bacci ya fara ƙoƙarin ɗaukar ta. Zayyar ko tun da ya shiga falon Rashida ya tadda suna cuku-cukun ɗaukar ta shigar da ita ɗaki akan za ta yi wanka. Sai ya ce su bari shi zai ɗauke ta da kansa ya kai ta har ma wankan. Sai ya fito ya kwantar da ita. Sai in ya fito sai ya kwantar da ita a gadon. Haka ya ce musu. Ai kuwa aka yi shi hakan aka yi. Shi ya mata wankan ya kwantar da ita a gado ya shirya ta cikin kayan bacci. Ya gyara mata kwanciya. Ya miƙe da nufin tafiya yana ce mata sai da safe. Rashida ce ta maraice fuska ta kamo hannunsa. Ji nake yi in ka tafi kamar ba zan sake ganin ka ba, sai dai na ganna a kushewata. Dan Allah ki daina wannan maganar. To ka zauna kai mini hira har in samu bacci ya ɗauke ni sai ka tafi. Ba musu Zayyad ya zauna ya ci gaba da mata hira sai da bacci ya kama ta. Kusan ƙarfe 11 kafin ya miƙe ya fito. Lokacin sai Alham su ma sun yi bacci, sai su Zaliya da suke kallo a TV. Ya musu sai da safe ya wuce ɓangaren Safina. Yana shirin buga mata ƙofa ya tadda ƙofar a buɗe take, ya shiga da sallama. Ya wuce ɗakin ta ya cire kayansa. Safina duk da tana jin motsinsa ko da ta fito ta shiga ɗakin ta samu ya shiga wanka. Ta ciro masa kayan baccinsa ta ajiye gefen gado ta koma ta zauna. Har ya fito ya tadda ta, ta ce mishi sannu da zuwa. Ya amsa mata a daƙile. Sarai ya ga kayan da ta ciro masa, amma sai ya wuce wardrobe ya ciro wasu ya saka. Safina ta miƙe tana cewa a saka abincin ne? A ƙoshe nake, zaki iya zuwa ki kwanta don bacci zan yi. Daga haka ya ƙarasa saka kayansa ya bi lafiyar gado ya kwanta. Safina da jikinta ya ɗauki rawa bata ce mishi komai ba, ta fice daga ɗakin ta koma ɗakinta ta kwanta tare da jan bargo don zazzaɓi ta ji ya rufe ta. A wannan daren wani irin ƙunci Safina ta samu kanta a ciki wanda ƙiri-ƙiri bacci ya ƙaurace wa idonta. Sai gab da kiran sallar farko bacci ya ɗauke ta. Washe gari wajen 7 saura ta farka ta ga gari ya haske, da sauri ta sauko ta shiga ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Da ta idar ta fito ta duba Zayyad amma baya ɗakinsa kuma baya falo. Hakan ya bata yana ɓangaren Rashida. Hawaye ta ji ya sauko a kuncinta, sai kawai ta wuce kicin ta shiga haɗa musu breakfast. Wajen 8 saura ya shigo ya sauya kaya. Tana sauri ta cin masa a ɗakinsa sai gashi ya fito falo. Yana saka links ɗin hannun rigarsa. Ina kwana? Lafiya, ni zan kai yara makaranta, daga can zan wuce. Na gama haɗa breakfast, ba za ka dawo ka ci ba ne? Ki ci kawai don sauri nake yi. To anjima me za a dafa? Ki dafa abin da ya sawwaƙa. Yana kaiwa nan ya juya ya fice, da ido Safina ta bi shi har ya fita. Tamkar wani baƙon mutum haka ya zame mata. Dan fuskarsa a tamke yake yi mata magana. Sosai Zayyad ya shayar da ita guban mamaki, bata taɓa zaton haka yake ba. Jiki a sanye ta koma kicin ta ɗibi breakfast ɗin. Soyayyen arishi da ƙwai ne ta fito ta nufi wajen mai gadi. Zayyad yana tsaye ta zo ta wuce ta miƙa masa. Yana zabga mata godiya. Safina ta ce an jima akwai sauran tuwo zan kawo maka. Sannan in ka samu almajiri ka yi mini magana shi ma na saka mishi. Dan yana da yawa kuma kar ya lalace. To ‘yar baba, na gode, Allah ya saka a mizani. Ta amsa da amin ta zo ta wuce su. Lokacin yaran sun fito sun shiga mota, ga Anisa tana yi musu bye bye. Ta shiga ɗakin ta ta rufe da ki ta ɗauko sauran abin karan. Ta zo ta zauna. Da ƙyar ta iya cin kaɗan ta mayar da sauran ta koma ɗakinta ta kwanta. Ta shiga karanta wasiƙar jaki. A taƙaice dai haka Safina ta fita girki. Zayyad bai ci abincinta ba. Sannan tunda Rashida ta amshi girki, in ya leƙo ta da safe to ba ta sake ganin shi sai wata safiyar. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, ga ciki ga ciwon kunne da har lokacin yana yi mata. Ga damuwar Zayyad. Ba ta iya cin abinci sai ta tilasta wa kanta, sai yawan shan ruwa. Nan da nan ta rame ta wani haske. Ta ƙi faɗa wa kowa halin da take ciki. Ta ce Allah ya san da ita, shi zai share mata hawaye.